Ƙungiyoyin mata daga sassa daban-daban na Najeriya sun ƙara ƙaimi wajen neman mulki mai haɗa kowa yayin da ƙungiyar mata masu kaɗa ƙuri'u ta jagoranci zanga-zangar goyon baya zuwa Majalisar Tarayya. Zanga-zangar dai ta haɗar da shugabannin mata, ƙungiyoyin fararen hula da masu zaɓe daga matakin ƙasa daga ko'ina a sassa na ƙasar nan.
Najeriya na ci gaba da fuskantar ƙarancin wakilcin mata a harkokin mulki, inda yawan mata a muƙaman zaɓe ke ƙasa da kashi 5 cikin ɗari na mafi yawan muƙaman. Duk da shekaru na fafutuka, tattaunawar manufofi da yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa, ci gaban ya kasance a hankali. A wannan lokaci da ƙasar ke shirin tunkarar zaɓukan gama-gari, waɗannan mata sun sake ɗaga muryarsu wajen neman sauyi. A cikin wata takarda da suka miƙa wa 'yan majalisa, ƙungiyar ta buƙaci su ba da fifiko ga manufofi da dokoki da za su inganta daidaiton jinsi da ƙara yawan shigar mata a siyasa. Ƙungiyoyin mata da na fararen hula sun sha gabatar da buƙatu da shawarwarin gyara ga Majalisar Tarayya, suna neman sauye-sauyen kundin tsarin mulki da dokokin ƙara wakilci. Sai dai da dama daga cikin waɗannan ƙoƙari, ciki har da dokokin jinsi da shawarwarin tanadin kaso ga mata, sun gaza samun cikakken goyon bayan majalisa. Masu zanga-zanga sun kuma buƙaci Majalisar Tarayya da ta ɗauki mataki na nazari domin aiwatar da sauye-sauyen da za su ba mata damar samun ƙarin guraben jagoranci. Haka kuma sun roƙi a kira zaman gaggawa na Majalisar Tarayya domin hanzarta dubawa tare da amincewa da waɗannan dokoki.